Kafofin watsa labarai na Amurka sun ce wani jerin gwanon motocin bas-bas da ke ɗauke da Amurkawa farar hula 300 ya bar babban birnin Sudan Khartoum, inda ya nufi birnin Port Sudan na gaɓar teku da ke da nisan kilomita 800 a gabashi. Dakatar da buɗe wuta da ɓangarorin soji biyu da ke yaƙi da juna suka ayyana a Sudan ɗin ba ta kankama ba, ko ma dai a ce ba ta aiki. Ana mummunan faɗa a babban birnin Sudan ɗin Khartoum da kuma yankin Darfur na yammacin ƙasar. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Wannan kwashewar ta kasance irin ta mafi girma ta farko da aka yi, inda aka raba Amurka waɗanda ba jami'an diflomasiyya ba ne daga Sudan ɗin domin tserar da su daga rikicin da ya ɓarke tsakanin ɓangarorin sojin ƙasar biyu sati 2 da ya gabata. Ɓangaren babban hafsar rundunar soji kuma jagoran Sudan ɗin, Janar Abdul Fattah al-Burhan, da shugaban dakarun Rapid Support Forces RSF, Janar Hamdan Dagalo, akan neman iko da ƙasar. Kwana 5 da suka gabata ne aka kwashe jami'an diflomasiyya da sauran jami'ai na Amurka daga ƙasar bayan ɓarkewar wannan rikici ranar 15 ga watan nan na Afrilu. Rahotanni sun ce ana kwashe waɗannan Amurkawan ne tare da tsaro da rakiyar ƙananan jiragen sama na yaƙi marasa matuƙa da ke shawagi a sama. Ƙasashe da yawa dai na kammala aikin kwashe mutanensu bayan da tuni suka fitar da dubbai. Tawagar ta Amurka ta nufi birnin Port Sudan da ke gabar gabashi ta tekun ƙasar. Rahotanni daga tashar jiragen ruwa ta birnin na cewa wurin da jiragen ruwa ke tsayawa cike yake da ɗaruruwan 'yan ƙasar Yemen da 'yan ƙasashen yankin tekun Fasha da 'yan Siriya waɗanda ke jiran a kwashe su zuwa Saudiya.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad. To a yayin
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.